Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Badakala tashin tashina ba ta ƙarewa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Yau kuma ga wani sabon labari mun zo muku da shi. Idan yau kuka fara zuwa wannan tasha ta muku, dole ku yi mana subscription domin samun zafafan shirye-shiryenmu masu zuwa a wannan tasha tamu mai albarka. A kwanakin nan ne dai Nafisa Abdullahi ta fito da wasu maganganu wanda take gaya wa almajirai cewa lallai iyayen da suka yi sakaci suka tura 'ya'yansu bara, waɗannan iyayen ba su san muhimmancin 'ya'yansu ba, kuma a nan ne tushen lalacewarsu. Wato dai allura ta tono garma. Dab da yin haka ne Naziru Sarkin Waƙa ya yi kwance-kwance ya yi mata martani. Ya ce lallai duk mai son ganin lalatattun 'ya'ya da iyayen da ba sa son 'ya'yansu, to ya taho masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, a nan zai ga iyaye 'ya'yan da iyaye ba sa son su. Saboda nan ne gurin lalacewa, nan ne gurin tambaɗa. Wannan bayanai sun fito daga bakin Naziru Sarkin Waƙa, ya kuma nanata cewa lallai cewa duk iyayen da suka turo 'ya'yansu masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, to a nan fa waɗannan iyaye suka tabbatar da ba sa son 'ya'yansu. Wannan raddi da ya mata Nafisa Abdullahi, masu kallo da sauraron mu ku duba ku gani. Shin wannan magana da Nafisa ta yi da kuma maganar da shi Naziru Sarkin Waƙa ya yi, wanne ne akan hanya kuma wanne ne akan daidai? Domin ko ita Nafisa ta ce duk wanda aka turo da shi almajiranci iyayensa ba sa son su, kuma su suka ɗaure musu gindi domin su lalace. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ya mata martani da cewa lallai duk wanda yake son ya ga lalatattun yara waɗanda iyayensu ba sa son sa, to ya taho masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, nan zai ga dandazon 'yan mata waɗanda iyayensu ba sa son su, ba su ba su tarbiyya ba. Wannan magana dai ta dawo cece-kuce a wannan masana'anta, ta kuma girgiza masana'antar har wanda ya kai za a yi ta cece-kuce akan wannan magana. Mai kallon mu.